Karatu mu insha Allah ta'ala, duk da mun dan ja lokaci, yau ba za mu kai minti 30 din ba insha Allah. Shine alqira'a.
A Borno.
Na za mu tashi insha Allah ta'ala a darasi na 38, addu'a qabla salami wa anwa'i. Addu'a kafin mutum ya sallame da kuma nau'o'in addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama tahiyya, kun ga misali hatta zaman tahiyya haka, ba haka muka yi bayani ba, eh, kuma makaranta hadisin a nan wajen, amma har yanzu da yawa za ga wasu haka suke yi, haka suke, kuma wasu sun yi karatu. Kuma mun yi bayanin a nan wurin haka cewa duk wanda ya haka sai ya kawo mana hujjan da ta sa ake yin haka. Amma mu mun karanta hadisai da menene, mun yi bayanin cewa in annabi ya aji hannunsa rintsewa yake sai ya buɗe, baya juyawa haka. Mun yi bayanin nan ko? Eh, duk da dai mustahabi ne shi, kuma mustahabi a cikin sallah ba a rikici a kan shi, kamar yadda malai magana jalsatul istiraha ne, wanda yayi yana da lada, wanda bai yi ba ba shi da matsala. Ko shi ba jalsatul istiraha da muka zo kanta mun yi bayani, muka ce idan kana bin liman yana jalsatul istiraha, kai ne kai ma kai. Idan ko da kana jalsatul istiraha ka samu liman baya jalsatul istiraha, abin da yafi shine kar ka yi, dan bin liman wajibi da jalsatul istiraha sunna ce. Duka waɗannan bayanan wallahi malam Abu Farhan muna yin su billa filla filla in muka zo gabar karatu. To wani lokaci matsalan baka zauna karatu ba, sai a yi bayani baka nan, to kuma ba za ka mai da mutane baya ba, ka tafiyanka. Mutane kuma an karantar da su cewa abu kaza sunna ne, an zo tsabbaka, kai kuma baka nan, sai ka zo ka ce kai kuma me yasa ka tsabbaka? Shine matsalar mu. Har Abuja lokacin muna karatuka a Abuja, in muka yi karatu muka ce wannan sunna ne, muka zo tsabbaka, wanda baya nan kuma sai ya kawo mana matsala.
Malam, kusan ko ina wannan matsala.
Wannan matsalolin haka suke, baka zauna karatu ba kuma ka zo kawo mana matsala a cikin karatu. Kuma riga mun wuce matsalai, matsala an riga abin da Laraba abin da ake cewa qutila bahsan, an riga an wuce ta, an wuce ta. Allah ya sanya mu dace.
Allah ya saka alheri.
Na addu'a qabla salami wa anwa'i. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yad'u fi salatihi bi adiyatin mutanawwi'ah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin addu'a da nau'o'i daban-daban, taratan bi hadha wa taratan bi hadha, wata ran yayi wannan, wata rana yayi wannan. Wa aqarra ad'iyatin ukhra, kai wasu addu'o'in ma annabi ya tabbatar da su, ba shi ba ne yayi su, wasu ne yaji suna yi sai ya tabbatar da su. Wa amara al-musalli an yatakhayyara minha ma sha'a, kuma ya umarci mai sallah ya zaɓi addu'an da ya so a cikin addu'o'in nan da ma da ya kawo wurin guda 10. Za ka iya zaɓen guda ɗaya in ka gama tahiyanka, ka gama salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gama addu'an da muka bayani jiya, neman tsari daga abubuwa guda huɗu, daga nan shikenan sai ka ɗora daga kan sauran addu'o'in. In ma ba su ba, za ka iya yin wasu. Amara al-musalli an yana wa haka hiya, ya ce ga wasu daga ciki. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Jiya mun yi wannan karatun. Ina neman Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare ni daga masiha, daga ainihin sharri na adduja. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allah ka tsare ni daga sharri na ainihin fitina ta rayuwa da kuma fitina ta mutuwa. Jiya da mun yi bayani akan wannan. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'athimi, shine sabon karatu a yau. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga al ma'athimi. Menene ma'athimi? Shine zunubi. Ya Allah, ka tsare ni daga aikata zunubi. Allah ka tsare mu daga aikata zunubi. Wal maghrami, Allah ka tsare mu daga sharri na bashi. Mutum ya mutu ana bin shi bashi, a wannan ba daɗi. Allah ka raba mu da bashi. Ya Allah, duk bashin da ake bin mu, Allah ka sanya mu biya shi muna da rai. Kar sai an mutu wani ya ce wani ana bin shi bashi, to na ɗauke mai bashin na biya. Ba haka aka so ba, haka aka so ba. Farkon musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ana bin mutum bashi, idan ya zo kan gawansa zai mai sallah, sai ya tambaya ana bin shi bashi, sai ya ce eh.
Sai ya ce sallu ala sahibikum, ko mai sallah. Sai annabi ya sa takalmi shi tafi baya mai sallah. Sai daga ƙarshe, daga baya, lokacin da aka saukan masa da ayan almu'min menene annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yazo ana bin shi bashi, eh to sai annabi ya biya bashi, sai ya mai sallah. Yace abinda mutum ya mutu ana bin shi bashi mu za mu biya, abinda ya bari na dukiyarsa kuma a raba magadansa. Allahu akbar. Abinda ka bari na bashi annabi zai biya, abinda ka bari na dukiya a raba magadanka baya buƙata. To Allah ka raba mu da sharrin bashi. Bashi yana sanya ma mutum ya ƙi zuwa sallan juma'a ƙwarai da gaske. Daga cikin uzurorin da ke sa mutum ya ƙi zuwa sallan juma'a shine hada bashi. Ka karanta Ishmawi, yana hana mutum zuwa sallan juma'a. Kasancewa in ka je za ku ido huɗu da shi, kila zai kama ka zai kai ka ga hukuma, shikenan ya ƙi zuwa sallan juma'a. Ya ta addu'a Allah ya sa ka biya. Na Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Wa min sharri ma lam a'mal, kai Allah ka tsare ma daga sharrin abin da ban aikata ba, wanda na aikata da wanda ban aikata ba, Allah ka tsare ni daga sharrinsa. Kenan mutum yana neman Allah ya tsare shi daga sharrin kansa. Ko? La ilaha illallah. Idan ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin kai kanka, to ai sharrin wani aulada ka nemi Allah ya tsare ka daga gare shi. Allahumma, addu'a ta uku kenan. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, idan zaka min hisabi a ranar lahira, ya Allah ka min hisabi mai sauƙi. Hasibni hisaban yasira. Akwai shi a cikin suratul Inshiqaq ko? Wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda ya shi littafinsa daga hannun dama, za a mai hisabi mai sauƙi. Allah ka sanya mana hisabi mai sauƙi. Annabi yake cewa man nuqishal hisab udhib. Duk wanda aka tsananta masa hisabi, wallahi sai an mai azaba. Allah ka sa mana hisabi mai sauƙi. Allahumma bi ilmika al-ghaib, ya Allah da iliminka na gaibi, wa qudratika ala al-khalqi, da ƙuduranka akan bayi, akan halittu, ahyini ma alimta al-haya khairan li. Ya Allah ka raya ni matuƙar ka san cewa rayuwan alkhairi ce a gare ni, Allah ka raya ni. In dai rayuwata tana da alkhairi, Allah ka raya ni. Wa tawaffani idza kanat alwafa khairan li. Ya Allah ka kashe ni idan mutuwan tafi alkhairi. Idan rayuwan tafi alkhairi, Allah raya ni. Idan mutuwan tafi alkhairi, Allah kashe ni. Kun ga kai tsaye mutum bai ce Allah raya ni ba, bai ce Allah kashe ni ba, ya zaɓi alkhairi ne. Idan ya ga ya mutu, to mutuwan tafi alkhairi. Inda mutum yana wannan addu'a da ya ga ya mutu, to mutuwan tafi rayuwan tashi alkhairi. In ya ga yana ta rayuwa, to rayuwan tashi akwai alkhairi a cikinta. Allah ka sanya mana alkhairi a cikin rayuwarmu. Allahumma ya Allah, wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wa shahada. Ya Allah ka sanya min tsoronka a cikin mutane da kuma lokacin da bana cikin mutane, a fili da ɓoye, Allah sanya min tsoronka. Wa as'aluka kalimatal haqq wa fi riwayatin kalimatal hikam. Ya Allah ka sanya in dinga faɗin kalma ta gaskiya. Allah kar ka sa in dinga faɗin son zuciya. Wal adlu fil ghadabi war rida. Ya Allah ka sanya in dinga yin adalci a lokacin da nake cikin fushi. Ya Allah ka sanya in dinga yin adalci a lokacin da nake cikin rida, a lokacin da nake cikin yadda, lokacin bana cikin fushi. Wani idan yana fushi sai ya gana ta maganganun da in ya gama sai ya zo ya nadama. To mutum yana roƙon Allah ya sanya sanda ya fushi ya iya controlling na kansa, ya iya control na bakinsa. Wa as'aluka alqasda fil faqri wal ghina. Ya Allah ina roƙonka adalci a lokacin da nake cikin talauci da kuma lokacin da nake cikin wadata. Mutum ya yi adalci. Menene adalci a lokacin da mutum ke cikin ainihin a talauci? Shine kada mutum ya kai ƙaran Allah. Aljazau. Kada mutum ya je ya dinga aljazau. Innal insana khuliqa halu'a idza masahu alkhairu jazu'a, ko sharri ne? Idza masahu sharru jazu'a wa idza masahu alkhairu manu'a. Haka ɗabi'an ta mu take.
Idan mutum ba shi da shi, sai ka je yana ta faɗi, ka ai wallahi kasuwa ta yi baya, ai yanzu kaza kaza, complain. Amma idan ya samu fa, sai ka ji shiru. Ba za ka taɓa jin mutum ya tashi a masallaci, "Ya ku jama'a, alhamdulillahi, ku taya ni murna, ku taya ni gode ma Allah. Da duk wata ina samun riba ta miliyan 5, amma wannan watan na samu riba ta miliyan 10. Jama'a, ku taya ni godiya ga Allah." Na Allah ka taɓa ji ko a National Mosque? Amma complain, ai mota ta ta faɗi a wuri kaza, jama'a na yi gobara, a sa na addu'a. Wani fa dan zazzaɓi zai kwanta fa kawai, dan zazzaɓi, jama'a ya ga ya posting a Facebook, "Jama'a, ina cikin zazzaɓi, ku sanya na cikin addu'a." Allahu akbar, ikon Allah. Kawai dan kana zazzaɓi ka ce a saka cikin, ya ka je ka dinga posting a Facebook. Wani ma zai ɗauki hoton shi da drip yana kwance, sai ya tura yana tallan duniya, yau gashi ba shi da lafiya. Ya manta yanzu shekarar shi ɗaya bai rashin lafiya ba. Bai taɓa gaya mutane, "To jama'a, yau alhamdulillah, yau na gode ma Allah ina cikin lafiya" ba. To lokacin da mutum ke cikin talauci, Allah ya bashi qasdu, ya zama na ce baya complain. Yanzu jama'a, mu 'yan Najeriya, da ni'iman da muke ciki da musiban da muke ciki, wanne yafi yawa? Wallahi ni'iman ta fi yawa. Amma tambaya, da godiyar da muke yi da kukan da muke, wanne fi yawa? Kukan ya fi yawa, ni'iman ta fi yawa.
Haka haka, ban yanke hanzarin ka ba. Wannan complaint din kullum ina yi.
Eh.
Kaga yanzu hanyar Kaduna nan, yau rabuwa da a tare shi yau wata nawa, amma ba wanda zaka gani yana rubutawa yake Amma da rana ɗaya ya faru, kullum ca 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 hanyar Kaduna.
You see? Shiru kake ji. Ba wanda zai posting a Facebook ya ce, "Jama'a, alhamdulillah." Complain, inna linsana khuliqa halu'a.
Nace wannan abu wannan abu rashin godiya mu yayi yawa.
Ba wanda zai post ya ce, "Jama'a, alhamdulillah, yau watan mu 2 hanyar Kaduna ba tare da an samu wani cases na insecurity ba.
Wallahi da wuya ka gan shi ya posting. Allah na gaba.
Godiyan ta yi mana kaɗan. Shi kuma Allah ɗabi'a sai abin ga sunnansa, idan ka gode sai ya me? Ya ƙara ma ni'ima. Allah ya ma ni'ima, ka gode, sai ya ƙara. Idan ka daina complain kuma, ya Allah baka da complain ɗin naka. Wata mata ta yi mijinta wa'azi. Kullum da an gama sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya riga kowa fita, sai maza ya tafi gida. Sai Annabi da ya kira shi ce, "Kai, kullum da an gama sallah azkar ɗin baka tsaya kai, sai kamar zaka tafi gida, me ke faruwa ne?" Shi kuma can gida matar tana can tana jiran shi. Sai ya Rasulullah, akwai matsala ne shi ya sanya. Me matsala? Ce, "Wannan tufafin da ka gani, wannan mayafin da ka gani, shi kaɗai muke da shi ne da matata. Da an gama sallah zan je in kai mata, ita ma ta yafa ta yi sallah. Ina maza in koma gida ne dan kada lokacin sallah ya ja." Ranan da ya koma ta ga ya makara, bai zo da wuri ba, bai dawo da wuri ba, ta ce, "Ya yau kuma ka daɗe baka zo ba, ina ta jira, ina ta jira, ina son yi sallah akan farkon lokaci." Sai ya ce, "Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ni me ya sanya nake saurin fita, sai na gaya masa cewa mayafi ɗaya gare mu, sai na dawo nake baki." Ta ce, "Ya za ka yi ƙaran mu? Ya za ka yi ƙaran Allah a wurin ma'aikin Allah? Ya za ka faɗi mai complaint ɗin matsalar mu? Eh, in za ka faɗi matsala, Allah za ka gaya mawa." Kun ga taimai wa'azi ko? Kun ga duk da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya cancanta ka gaya mai matsalolinka dan ya roƙa ma Allah, amma tana zargin shi, me yasa za ka gaya masa? A in mana tunda Allah ya taimake mu mana da mayafi guda ɗaya, sai mu gode ma Allah. Wasu ma kila ba su da shi. Kana da takalmi guda ɗaya, wani ba shi da shi. Kana da riga guda biyar, wani guda ɗaya gare shi. Jiya nake gaya mata labarin wani labari da Malam Garkawi ya taɓa ba mu, cewa wata mata ce baiwar Allah, hijabin ta ƙwaya ɗaya, shekara 20 da shi take sallah. Shekara 20 hijabi ƙwaya ɗaya. Yaro ya rugo da gudu, "Mama, ga katanga tana da yi za ta faɗi." Ta ce, "A gidan nan katanga za ta faɗi?" Sai ita ma ta yi rubutu a jikin takarda, ta ce, "Je ka sa a jikin katangar." Ya ɗauki takarda ya linke, bai san me aka rubuta bai, je ya sa a jikin katangar. Katanga sai ta tsaya kyan, shekara 20 katangar ba ta faɗi ba. Waliyi ya ce matai. Sai wata rana ce, "Kai, bari in je in ga takardar nan tana nan ko me mama ta rubuta bayan maman ta rasu." Yana zuwa zai ɗauko takardar, sai katangan ta zube kan takardar, shi kenan bai san me aka rubuta ba. Kaga waliyi ya ce kenan. To mutum ya zama yana da alqasdu fi alfaqri, lokacin da kake cikin talauci ya zama na ce ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, ba ruwanka da complain. Kawai kama kasance cikin ya hasabahumul jahilu aghniya, a mutane su dinga ganin kai wada a cikin akwai wadata. A san ranar ma kila rabon da ka koshi kila kwanan ka uku ba, rabon da ka koshi a gidanka kwana 3, amma mutane ba ma sa ganewa. Amma wanda ya shiga complain sai ya ta faɗi. Walgina, lokacin da kake cikin shi ma wadata, shi ma ka samu alƙasudu.
An gane ko? Shine mutum ya zama na baya da ɗagawa. Wanda ya samu ɗan kuɗi sai ga yana ta ɗagawa. Ara'aita menene a cikin suratul Alaq? Kalla innal insana la yatagha an ra'a ustaghna. Da ya ga yana da kuɗi sai ga yana ta ɗagawa. To ba a so mutum ya ɗagawa. Mutum yana addu'a Allah ta'ala ya sanya in ya samu kuɗi kai ya yi ɗagawa, kai ya wulaƙanta mutane, kai ya yi banna da kuɗin, kuma kada ainihin ya zama yana rowa. Wa as'aluka na'iman, ya Allah ina roƙonka ainihin a ni'ima la yabidu, ni'iman da bata gushewa. Wa as'aluka qurrata aini, Allah ina roƙonka sanyin fuska, ina roƙonka farin ciki kenan, la tanfidu, wadda bata gushewa. Wa as'aluka ladhatan nazara, haka ne kuma yi tsallake. Wa as'aluka ridaka ba'da al-qada, ya Allah bayan ka saukar da wani hukunci wanda bai mana daɗi ba, to Allah ka sanya mu maida al'amarin zuwa gare ka, mu maida al'amarin zuwa gare ka, mu yadda da hukuncin. Wa as'aluka bardal aish, ya Allah muna roƙonka sanyin rayuwa, Allah ba'dal maut kenan ko? Ya Allah ka sanya mai daɗin rayuwa bayan mutuwa a cikin kabari, mutum ya bardal aish, mutum ya rayuwa mai daɗi a cikin kabari. Wa as'aluka ladhatan nazara ila wajhika, ya Allah ka sanya mu ji daɗin ganin ka a ranar tashin alkiyama. Akwai waɗanda ya shiga Allah ranar tashin alkiyama, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Wa as'aluka shauqa ila liqa'ika, ya Allah muna roƙonka, ina roƙonka ka sanya mun kwaɗayin shauƙi wajen haɗuwa da kai. Menene? Fi ghairi dharra'in wala mudirra, ba tare ina jin tsoro ba. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, wanda yake so ya haɗu da Allah irin wannan haɗuwan to sai ya aiki na ƙwarai a nan gidan duniya. Wala fitnatin mudilla, Allah ba ta da yana cikin fitina ba. Allah ka sanya in haɗu da kai bana jin tsoro. Duk wanda zai haɗu da Allah ba jin tsoro to yayi aiki na ƙwarai kenan. Allahumma ya Allah zayyinna bi zinatil iman, Allah kai mana kwalliya da kwalliyan imani. Waja'alna hudatan muhtadin, ya Allah ka sanya mu shiryayyu kuma masu shiryawa. Insha Allah ta'ala a nan za mu kwana, sai Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, sai mu kai ƙarshen littafin nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe man ni da ku baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓanna ɓanna ce ya ba mu ikon kauce mata. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa